Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Rafi'u darajatul wadudu kashfil gummat ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Na son yi bayani akan wa'annan halittun. In Allah ya so ya yarda, akwai ƙaruwa. Bari in fara da ɓera. Mai gida, idan har gida ba shiri, mata da miji ba sa shiri. Mata da miji ba sa shiri, na mace ta yi, ta yi, ta yi, ina bai yi ba. Kaga wannan ɓeran, ɓeran na mace ce. Ɓeran namiji za ka ga waɗansu abubuwa bayan shi, daidai wajen gelan shi za ka ga wani abu kullutu haka a wurin. Shi ne ɓeran namiji, wannan na mace ce. Yanda wannan ɓeran yake, wai wannan makuruf ne. Wannan makuruf ne, in ka yi niyya za ka ci, in ba ka yi niyya ka bari, Allah bai haramta ba ai. Ka gane? Yanda yake haka za ka ƙona shi. Ya zamo toka. Sai ki daka yayi laushi sosai. Amma shi ya fi so, kamar yanzu idan an shuka wannan abun, idan an shuka barkono, in an ciccire barkono, ai barkono yana da sanda ai. Shukan barkono yana da sanda ai, itacen barkono. Za ki ciro da yawa kamar guda 10 wani abu haka, ki dawo da shi gida ki daka. Bai da zafi, bai da komai, ana shuwaki ma da shi. To, shi ne za ki kwaɓa da ɓeran nan da aka gasa. Kaɗan fa za ki sa abinci a ajiye, in ya ci shi kenan. In namiji ne ma ya yi wa matansa, in Allah ya yarda, mallaka iya mallaka in sha Allah, Allah ya sa mu dace. Na mallaka. Idan yara ba sa jin magana, a ƙona, ya zama toka, sa a ruwa a ringa wanka da su, a ringa zuba musu a ruwan wankansu. Za su dawo gida da wuri, za su nutsu, za su kasance suna jin magana. Don ka ga kunnen ɓeran nan yanzu ba ka gani ba? Zan gaya ma da ka yarda da kar ka yarda oho. Yana iya sauraron abun kilomita 1 da kunnensa nan. Ɓera zai saurara abu da nisa. Allah ya ba shi wannan. Jelan ɓeran nan da kake gani da baka lissafi. Yanzu yanzu idan kana neman matsayi, an ce sai ka ba da kuɗi. Kuɗin da aka faɗa ma baka da shi. Ka yanka, ka nema jelan ɓera wannan guda 10. Ka nema jelan hawainiya guda 10, ka haɗa su, ka cakuɗa su, ka daka. Yayi laushi sosai ya zamo gari. Kuɗin da ake ci a ƙasan, kuɗin ka ƙona ya zamo toka, ka kwaɓa da wannan ka ringa shafa. Ofis ɗin gun wanda kake zuwa kake ce mai ka nemo mai aiki kaza, shi kuma yana ce sai ka kawo kuɗi. Kai dai ka je ku haɗa ido da shi. Sai ka ce mishi kawai gaisuwa. Kar ma ka kawo mishi maganan aiki. Kawai ka ce na kawo ma gaisuwa ne sai ka tafi. Billahi lazi mai shi zai neme ka. Rana ba zai faɗi ba, mai shi zai neme ka. Wane kaza, eh, aikin da kace kana so, amma handing over aikin da kake so kace kana so ka zo ka yi. Amma don Allah idan ka yi adalci, in aka samu wani abu kar ka manta da mu. Billahi lazi. Na yi wa mutum ya fi mutum 10. Wannan ni ba na yi ma baka bani miliyan 1 ko miliyan 1 da abu. Kana yi zai yi. In sha Allah ɓera. Hanjin ɓera ina son yi magana a kai amma akwai mugunta, sai sa zan wuce. Hancin ɓera yanzu, hancin ɓera shi ma mallaka ne. Hancinsa da yake shinshina abu da shi, shi ma na mallaka ne. Kwaɗo mai gajeren ƙafa shine wannan. To, kwaɗo maye ne. Haka zalika da kwaɗo ake maita. Idan kwaɗo yana tsaye a can yanzu kana zaune a nan, yana ganin cikin hanjinka duka. Duk cikin hanjinka kwaɗon yana gani, yana zaune a can yana ganin hanjin cikinka. Ba ga sai sa yake shiga jikin mutane a da ba. Kana zaune sai dai ka ji shi kwaɗo ya firit ya shiga jikinka. Kwaɗo maye ne, da shi ake maita. Masanin aiki, idan sun kafe ka da kwaɗo mai gida har ka mutu ba za ka zama abu ba. Za su kashe kwaɗo ne kawai su sa cikin shi ya kalli sama, ƙirjinsa ya kalli sama, sai su nema ƙusa, ƙafafuwan ne za su kafe da shi. Ƙafafuwan kwaɗon ne za su kafe da ƙusa guda huɗu.
Su kira sunanka sai su farka cikin kwaɗon su bari. Kwaɗon yana bushewa, masifa ya same ka. Abubuwan da za a zuba a jiki a haɗa a yi aiki ni ba zan gaya ba. Kwaɗo yanda ya bushe haka, wani mai ciwon baya, ka daka wannan yayi laushi ka saka a mai ka shafa ciwon bayan ka ka gani. Lokaci kaɗan ya ɗauke. Wanda suke da kumburin ciki, cikin ka kumbure, wayansu sun ce tsafi ne, wayansu sun ce kaza kaza ne, kar ka kula kowa. Ka daka wannan. Idan ka daka, ka daka yayi laushi sosai, shi za ka haɗa da kalanzir ne ka ringa shafa cikinka. Lokaci kaɗan zai sauka. Allah ya sa mu dace. Kwaɗo akwai na mallaka, kwaɗo akwai na rufe baki, kwaɗo mai rai yanzu idan ka tona rami, zurfin ramin ya kai kaman tsayin hannunka. Ka kira sunan mai shi wanda kake so ka rufe bakin shi, kwaɗo mai rai fa. Ka kira sunan wanda kake so ka rufe bakin shi sai ka sa kwaɗon a ciki ka binne ka tafi. Idan ka je in aikinka zai yi, kwaɗon zai fita. In kwaɗon ya fita shi kenan. Mai shi ba zai ƙara ma magana ba har duniya ya tashi. Idan ana so a ƙwace wurinka ko a ƙwace matsayinka ko kuma a ƙwace wani abu dai wanda ba abu mai muhimmanci ne, za a cire ka a sa wani. In ba ka so a cire ka a sa wani, da ƙafafuwan kwaɗo ake yi. Mai gida wannan ko da yake wani ma zai iya yi ya ƙwace matsayin wani da shi. Shi ne tsoro na. Wannan ana kiran shi babba da jaka. To babba da jaka, kunnen babba da jaka, kunnen shi da kake gani yanzu. Idan ka nemi aiki a gwamnati ka kasa samu, kai kuma ba ka so ka ƙara magana su kira ka da kansu. Kunnen ne za ka nema duka biyu ka ƙona. Ka sa turare kai ka ringa shafawa kawai ka bar su. Mai gida su da kansu za su neme ka. Mai gida, idan kana so ka zama miliyoniya, jakan da yake gabansa, wanda yake saka ɗansa a ciki yake ɓoye ɗan, wannan jakan ne za ka cire. Idan ka cire jakan, za ka shanya jakan ne. Idan jakan ya bushe sai ka nema ƙuda, ƙuda ɗaya ɗayan nan guda 1000, wuri guda 1000. Kuɗin da ake ci a ƙasa in naira ne ko wani kuɗi ne, kuɗin za ka ƙona. Wurin da ƙudan da jakansa ɗin ka haɗa ka daka. Tokan kuɗin ka kwaɓa da shi, ka zuba a ruwa ka ringa wanka da shi. Mai gida ba zai daɗe ba ma. Farcensa, ya kaga farcen babba da jaka, kaga farcensa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Mai gida ba za ka samu wata 5 ba Allah bai azurta ka da miliyoyi ba. Ko gwamnati za ta baka, Allah zai baka, ko Allah da kansa ne zai tura wani ya kawo ma zakka, Allah zai baka. Ƙirjin shi, ƙirjin shi, ƙirjin shi. Kai, bari in bar ƙirjin na mugunta ne. Fatan shi, fatan babba da jaka yanzu yanzu idan ka samu ka ƙona, ka shafa a hannunka, ka je ka gaishe da Alhaji, kun gaisa kun gama, Alhaji ina so ka bani miliyan 10 in yi jari, zai ce ma to ka zauna. Ba za ka tafi gidanka ba bai baka miliyan 10 ba. Na yi ne, na yi ne, na gani. Ƙashin shi in ka kafe mutum da ƙashin babba da jaka, amma ƙashin shi, ƙashin ƙafansa na hagu, ƙashin ƙafansa na hagu wanda yake ƙasa yanzu. Ana so a ƙwace gonanka ko a ƙwace gidanka. Ka roƙi Allah wayanda suke so su ƙwace gidanka Allah ya hana su samun nasara a kanka. Ka kafe gonanka da shi ka gani. Jikan jikanka ma zai zo ya yi noma ciki. Ba a haife wanda zai ƙwace ba. Farcensa, kaga ƙafafuwan farcen? Idan kana son biza ka je wani ƙasa, Allah bai baka hanyar tafiya ƙasa ba. Iya farcen ne za ka nema da yawa ka ƙona ka ringa wanka da shi. Kana zaune sai dai ka ji Allah ya baka hanyar da za ka tafi. Allah babu ruwan shi. Kaga hancin shi nan kafin mu zo kan ƙwayan idon, wannan hancinsa ne idan kana so sunanka ya bazu a duniya kuma duk inda ka je Allah ya baka nasara ka samu iya biyan buƙata, iya biyan buƙata, iya hancin ne za ka cire. Hancin za ka ƙona a wuta ne. Idan ka ƙona a wuta ya ƙonu ƙurmus zai zama bulu ne. Zai zama bulu ne fat, za ka gan shi bulu ne. To wannan ne za ka zuba turare ka ringa shafawa. Na yi ne. Ƙwayan idonsa, idan ka samu ƙwayan idon ka busar ka daka ka saka turare, in ka shafa duk wanda ya kalle ka sai ya maka kyauta. Sai dai mai shi bai da shi ko fiya wata sai mai shi ya ɗauka ya baka. Idan babban mai kuɗi ne in ya ganka zai ma kyauta, kai da kanka za ka yi mamaki. Ni Muhammad ni na faɗa. Ina da shi, ina yi wa mutane. Kar ka zo in maka aiki na akwai tsada, ka yi wa kanka.
Haka zalika kar ka gaishe da ni, bana so.